Ba za ka je kai mutane wa'azi kana musu kira akan wato su yi biyayya wa iyaye ba, alhali aslan masu 'ya'yan shegu ne, ba su da iyaye, ko kuma misali 'ya'yan tsintuwa ne, kamar gidajen da ake warewa na yaran da aka tsinta. Saboda haka dole ka san su waye za ka yi wa da'awa, kuma ka san wani maudu'i ya dace da su, sai ka yi magana a kan shi. Wannan ɗaya daga cikin wato shine rukuni na huɗu. Abin da ake farawa kuma a wurin da'awa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, shine da tauhidi ake farawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah." Shaida ba abin bautawa da gaskiya shine na farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi. Manzannin Allah gaba ɗayansu da suka zo, abin da suka yi kenan, da tauhidi suka fara. Allah subhanahu wataala yake cewa, "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin."
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Na'am. Allah subhanahu wataala yake cewa hakika mun tura manzanni ga kowace al'umma cewa da su bauta wa Allah kuma su nisanci bauta wa wani Allah, shine ɗagutu. Mun ga a sai wannan ya nuna mana manzannin Allah gaba ɗaya wannan da'awan sun fara ne da kira ga tauhidi da kuma nesatar da mutane daga shirka, kamar yadda Allah ya ce, "Laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu wa ila thamud akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu." Duka waɗannan annabawa abinda suka zo suke kira a kai kenan. Wa ila thamud akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Saboda haka duka waɗannan annabawa da manzanni abinda suka fara da shi kenan a wurin da'awansu. Da wannan za mu fahimci cewa lalle da'awa a tafarkin Allah, maudu'in da ake farawa da shi shine maudu'i na tauhidi, saboda tauhidi shine yafi muhimmanci. Dukkan wani abu da yake ba tauhidi ba yana ƙasa da tauhidi. Ba za ka je ka fara karantar da mutane abin da yake ba tauhidi ba. Lalle wajibi ne ka fara irin yadda annabawa suka fara. Maudu'in da suka fara da shi shine wato tabbatar da mutane akan tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, wanda malamin farko ɗazu ya mana magana akan imani. Wannan rashin imani mai kyau ɗin shi ya sa mutane suke cikin wahalhalu da suke ciki. Amma da a ce mutane za su yi imani kamar yadda ɗazu malam ya ambata, to lalle da za su shiga cikin walwala da cikin ni'ima da cikin wadata, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin."
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana waɗannan ayoyi cewa lalle idan an yi imani, imani gangariyan imani, za a zauna cikin walwala, za a zauna cikin ni'ima. Kuma wannan shine manhajin annabawa, shine manhajin manzanni. Akan wannan suka zo suka yi da'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun zuwan shi yana garin Makka, shekaru nawa? Shekaru 20 da wani abu yana da'awa, amma shekaru 13 yana kira a garin Makka, amma akan tauhidi ya fi sa hankali. Hakanan da ya koma Madina ma bai daina kira akan tauhidi ba, akan tauhidi ya tsayu yana kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah har zuwa lokacin da ya bar duniya. To lallai tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shine abu na farko da ya dace duk wani mai da'awa ya fara da'awansa da ita. Idan kuma ya bar tauhidi, to kome ya kira mutane a kai, wato kamar ya yi ginin ne bai yi foundation ba, saboda tauhidi nan shine asasi, shine foundation, shine tushe, wanda kuma dukkan da'awa da muka ambata da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a kai, yana magana ne da wanda yake bayani akan falala na tauhidi da da'awa, to yana magana ne akan tauhidin da aka gina shi, da wanda aka gina shi akan tauhidi. Shi yasa idan kuka duba, duk aikin da mutum zai yi a duniya, idan ba tauhidi ba za a karɓi aikin ba. Allah yake cewa, "Qadimna ila ma amilu."
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Yawwa, to saboda haka kafurai idan Allah subhanahu wataala ya zo ga ayyukansu, zai mai da shi ne turɓaya gaba ɗaya, ba zai amfani ba, ba zai amfanar da su ba. Tauhidi shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi yaƙi, suka yi jihadi domin tabbatar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutanen ba a shigar da su aljanna sai da takobi. Saboda haka, wato duk yaƙi da suka yi, sun yi yaƙi ne domin tabbatar da wato kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa idan muka dubi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga farko har ƙarshe, za mu ga rayuwar shi gaba ɗaya tauhidi ne. Kuma idan muka dubi dukkan ayoyi da hadisai da suke magana akan wato hukunce-hukunce, za mu ga ƙarshen su Allah yana ta'allaka su, ko manzo Allah sallallahu yana ta'allaka su da abin da ya shafi imani. Ka ɗauki ayan da wato Allah ya magana akan wato hukunci ko hukunce-hukunce, kamar misali ka ɗauki hukuncin azumi. Allah ya wajabta azumi, a ƙarshe sai ya ce me? Don ku samu tsoron Allah. Taƙawa ɗin nan yana cikin abubuwan da zai sa ka kusanci Allah, kai nesa da saba ma Allah subhanahu wataala. Idan ka ɗauki ayan da Allah ya magana ko kuma hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan akhlaq, zaka ga yana magana akan imani, wanda imani nan shine tauhidi. Mafificin ku shine wanda ya fi wato kyautata halayen shi, kuma ni na fi ku kyautata halaye ga iyalaina. Dukkan hadisai idan kana karanta su, zaka samu akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin wato tauhidi ko imani da kuma wato halaye. Hakanan shari'a, idan kana bautawa Allah subhanahu wataala, kana sallah nan, domin me kake sallah? Kana yi ne domin ka ɗayanta Allah, ka girmama Allah, ka kambama Allah, ka bashi matsayin shi. Wannan shine abunda dukkan annabawa suka zo ma, walaqad wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutane ba sai don su bauta mini. Liya'budun shine liyuwahhidun, domin su kadaita ni. Wannan shine abunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira akai, kuma annabawa gaba ɗaya akan wannan rayuwansu ya ƙare. Saboda haka a nan za mu taƙaita insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, muna fata Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha mai tsada da muka samu daga wajajenka da kai da alarama. Insha Allah ta'ala, akwai wasu mintoci haka da ba za su wuce 5 ko abin da ya sauƙaƙa ba, da za mu ba da su zuwa ga darakta na ɗab'i da wallafa na wannan ƙungiya na ƙasa, Sheikh Aliyu Abdullahi Tadax, ya zo ya gaisa da mutane kafin an so umarni, insha Allah ta'ala. Tare da shi akwai alarama Jabir Abdullahi Saleh Al-Pakistani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
بسم الله، الحمد لله، والشكر لله، والثناء الحسن على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم وعلى أهل بيته وذرياته وأزواجه وعلى أصحابه الغر الميامين ومن سلك مسلكهم واتبع سننهم واهتدى بهديهم وانتهج منهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. جماعة إزالة البدع وإقامة السنة، ƙungiya ɗaya tallin tal wadda ta sha bamban da sauran ƙungiyoyi kakaf da abu ɗaya in na taƙaita, wannan abin shine tauhidi, sanin Allah da sanin dokokin Allah da kaɗaita Allah da rungumar littafin Allah don yin aikin Allah a bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi babu wata ƙungiya kamar yadda na faɗa mai wa'annan darajojin da wa'annan abubuwan da suka bambanta wannan ƙungiyar da sauran ƙungiyoyi duka a cikin ƙungiyoyin addinin musulunci baki ɗaya. Tafiya take tana nausawa, nasarori Allah ke ta bata ta hanyoyin da ita kanta bata sanya abin ke gudana ba. Mayakan suna yaƙi, 'yan taɗiyan suna taɗiye, 'yan jan cuna ta baya suna ja, 'yan murƙushe, 'yan danniya, 'yan suna ta yi, amma kullum ƙara kwana suke da baƙin ciki, saboda haƙarsu bata cimma ruwa ba, kuma ba za ta cimma ruwan ba har abada. Wannan ba alfahari ba ne, wallahi babi ne na attahaddusu bi ni'matillah. Ban manta lokacin da muka zo muka taru a wannan mahallin a shekarar 1994, shigowar wannan ƙungiyar a mataki na ƙasa na farko, aka zo aka ragargaza wa'azi a cikin Kano, cikin Najeriya, tsakiyar Afirka ta Yamma, kuma jagorar Afirka ta Yamma. Aka yi wa'azi lami lafiya, aka tashi lami lafiya, sunnar manzon Allah ta nausa, ta dausa, ta tafi.
Tana nan tana tafiya da izinin Allah ila masha Allah. Tunda magana ake kan tauhidi, kuma lokacin an ce cikon lokaci ne, na gama an janye Allah ramman ma dai. Da wata aya ɗaya na so ya karanta min, wadda malamai suka ce tana ƙunshe da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Sheikh Aliyu Abdullahi Talax, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Dama cewa muka ya zo a gaisa. Mun tafi jihar Jigawa ba a ga huskar Sheikh ba, mun sha tambaya. To alhamdulillah, an ga Sheikh yana nan, Allah ya saka da alkhairi. Muna cikin gabatar da nasihohi sai ga shigowa ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, iyaye a wannan ƙungiya, Shehu Malami Sheikh Habibu Yahaya Kaura daga Katsina. Muna tare da shi. Sheikh, muna maka barka da zuwa. Muna ciki sai ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan birni na Kano da wannan yanki namu na Garba Ifriqiya, Shehin Malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ka zo ka gaisa da mutane kai ma haka, ka ce masa assalamu alaikum. Sheikh Aminu.